Za mu saurari shawarwarin masu kallo wanda suka turo mana ya kamata a ce magidanta sun dage akan ciyar da iyalinsu.
Ta ga magidanta shine gaskiya a guji son zuciya a rayuwa, kuma son zuciya ita take sawa namiji har ya bawa matarsa ciyar da gidansa. Gaskiya irin wannan bai kamata ba gaskiya a mazaje. Ya kamata mutum ya zama jajirtacce a gidansa, kai ba ma a gidansa ba, ko a ina ne ya zama jajirtacce, kuma ya zama cewar shine mai ciyar da gidansa ba matarsa ba. Barwa mace nauyin ciyar da gida gaskiya ba ƙaramin illa ba ce ko ragwanta. Gaskiya wannan ragwanta ce ma gun maza gaskiya, ba kuma al'adar maza ba ne. A addinance ma namiji shi ya kamata ya ciyar da matarsa, ya tufatar da ita yadda ya kamata. A gaskiya fi sabilillahi ni dai faɗakarwa ta kenan a taƙaice. Ubangiji kuma Allah ya ba mu ikon riƙe gidajenmu. Allah subhanahu wataala ya wuce mana gaba a inda muke. Salamu alaikum.
Da gare ni zuwa ga mazaje masu hali waɗanda ba su iya ci da matansu, a kansu zan fara. Ina ce da su su ji tsoron Allah, saboda duk abin da ka yi kanka ne kama. Alkawari in ka ɗauko shi yana da kyau a ce ka cika shi. Sannan kuma mazan da ba su da wato halin da za su iya ci da iyalinsu, su tashi da kansu su nema da kansu abin da zai sa su iya ci da iyalinsu, ko da kaka ne ko a talauce dai. A talauce ma ba za ka rasa da za ka yi ka ci da iyalinka ba. Kenan sai in ce su tashi tsaye da kansu su nemi sana'a yi, ko kuma ko da aikin ƙarfi ne za ka iya yi ka ci da iyalinka. Kenan a sa aiki a samu a ci da iyali.
Inda laihi daga wajen namijin na ka ga mata ka bata nan ga abubuwan da take ma da, sai ka tsaya kana samun lokaci ka tambaye ta ko mina na in tana faɗi. Su kuma mata su bar zuhin ciki, paske su yan matsalar su. Wata ko ka tambaya ba ta gai. In laihin wajen mata na suke, su kuma su gyara. Ba a je miki kuɗin cefa ne ki ce ba ki yi abinci, saboda abin da ki to kenan ki yi abinci ki kula da shi, shi kula da ke. Hannu bige mu juna wanka.